أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bayan haka, ubanmu da muke tare da shi a wannan farfajiya mai albarka, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya share hawayensa, Allah ya cika muradunsa, magabatansa Allah ya ji kansu da rahma. Manya-manyan malluma da muke tare da su, matasa na manzan Allah da kuma masu rangwamen shekaru su ma na manzan Allah, maza da mata, dukkaninmu za mu shiga cikin wakilcin kinaya ta mahalarta taron manzan Allah kuma masoyansa. Da haka kowa da sunansa da lakabinsa, ina gaida shi cikin sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. وليس ابتدائي بالسلام بواجب وردي له فرض علي محتم. Ita sallama in aka yi ta to amsa ta wajibi ne. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, rana ta farin ciki da haihuwar shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ƙwarya-ƙwaryar maulidi karo na biyu kenan idan zan iya tunawa, na biyu ko na uku, na biyu wanda muke gabatarwa a wannan wuri, wanda ɗan uwa mai himma matashi da kakuri Malam Nuwasi da abokanansa Matasa masu himma suka assasa, muna albarka, Allah ya ƙara musu himma da azama, Allah kuma ya albarkanci wannan gida, Allah ya ƙara musu himma wajen ciyar da lamarin Allah gaba da kuma ƙoƙarin ba da gudunmawa ta tarbiyya da ilmantarwa da karantarwa a cikin wannan al'umma tamu. Wannan maulidi, jama'a, ina ɗauke da wata tsaraba ga 'yan uwa wanda a yanzu nan Allah ya kimsa min a yi haka ɗin, saboda ina tare da ɗaliban ilimi da malamansa. Da haka maimakon mu rinka dakon littafai a cikin mota, idan mun ɗan yi bita an ɗan samu wata fa'ida, to mafi kyau mu rinka sharing ɗinta a irin waɗannan tarurruka domin ƙara wato tasili na abin da magabatanmu suka ɗora mu a kai cikin ɗora hannunmu kan baki. Abu kaza da kaji ana faɗa ga a inda yake, abu kaza da kaji an ce ga yadda ya zo, ga littafin, ga shafin, ga bayani daki-daki, filla-filla, dalla-dalla. Saboda me? Allah ya kawo mu lokacin da a yanzu ana jira ne ka yi magana kafin ma ka furta ta a musata. An gina kwakwalen wasu daga mutane akan cewa gaskiya ko ilimi ko haƙiƙa ba zai taɓa fitowa ba sai daga bakinsu. Duk abin da ka ji daga waninsu an gina su kan cewa wannan abin ba daidai ba ne, wannan abin ba gaskiya ba ne, wannan abin ƙarya ne. Wanda kuma wannan shine tantagaryar san zuciya da san rai da ɓata wanda muke fatan Allah ya shiryar da su su gane su fahimta. Fanzur li dhati alqawli la min qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Haka abin yake. Da haka wannan littafi da nake tafi da shi, Mafahim Yajibu an Tusaha, littafi ne wallafar Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki. Na san mafi yawan ɗaliban ilimi a nan sun san shi, su ma wancananka sun san shi, ba wanda ya jahilce shi. Sufi ne wato bisa gwadabe na magabata, kuma bijimin malamin da duniyar musulunci a zamaninsa ba ta gairinsa ba. Irin yadda al-Imam Suyuti Abdurrahman Abul Fadli ya ciri tuta ta talifi cikin dukkanin fannuka, to haka shi ma Sayyid Muhammad bin Alawi Maliki Allah ya bashi wannan gada. Da haka tsaraba ce daga cikin wannan littafi nasa, kuma shi ne wannan da ake wa laƙabi da Muhaddithul Haramain. Akwai Imamul Haramain, to shi kuma wannan shi ne Muhaddithul Haramain. Da haka kai tsaye, saboda yanayin ƙuracewar lokaci, mu shiga cikin wannan tsaraba mai albarka. Akwai babi na biyu cikin wannan littafi, Mafahim Yajibu an Tusaha, wanda shi wannan malami, Allah ji kansa da rahma, ina ga yayi wafati, ya rasu 2003, shekara 22 kenan yanzu haka. Sai yayi babi ya sa masa suna da Mabahithu Nabawiyya wa fiha khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa haqiqatun nubuwati wa haqiqatul bashariyyati wa mafhumu tabarruki bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa atharihi. A cikin wannan babi akwai bayani na khasa'isu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce khasa'isu, ana nufin keɓance-keɓance, jam'i ne na khususiyya, jam'u khususiyyatin. Wato mun san akwai mataki na mu'jiza, mu'jiza wacce Allah yake ba annaba da manzanni. To akwai matakin da yake gaba da mu'jizar kuma. Menene gaba da mu'jiza? Khususiyya. An fahimta? Kamar yadda mu'jiza take gaba da irhasi, Kamar yadda irhasi yake gaba da karama, kamar yadda karama take gaba da istidraji, bari ma dai ba su haɗa layi ba. Al-istidraj shine wani abu na ban mamaki mai keta al'ada da yake faruwa ga bawan Allah falihi, kishiyar salihi, falihi, wato bawan Allah wanda yake fajiri, fasiki, wanda aka shaide shi da ma'asiya da saɓo da kangarewa Allah, amma kuma sai wani abu na keta al'ada ya rinka faruwa a wajensa, wanda tana faruwa. Kowannen mu shaida ne a nan, da yawa daga waɗanda ba su taɓa haɗa hanya da wato aikin ɗa'a ba, ko kuma sun yi ƙaurin suna akan kangarewa Allah, mutane ne wanda suke gurɓatattu, wanda suka ɓata suke ɓatarwa, amma kuma sai ga suna wani abu na ban mamaki na keta al'ada, na rufa ido, na tsafi, wanda damar rufa ido da tsafi duka gaskiya ne. Ana rufa idon mutum, a yi wani abu a sa ya kalli wani abin, a sauya masa abin da ba shi ba ne, a taswir kenan, kamar yadda Ƙur'ani ya nassanta. Haka nan akwai wato matsafa waɗanda suke irin haka, duka wannan istidraji ne. Idan Allah ya bawa nasa kangararre, wannan shi malamai suke kira da istidraji. Gashi nan muna ta gani a cikin al'umma. Akwai kuma karama. Karama ita ce kishiyar istidraji, abin da yake na keta al'ada wanda yake faruwa ga bawan Allah salihi, wanda duniya ta shaidi salaharsa cewa mutum ne nagartacce, mutum ne bawan Allah, mutum ne mai da'a ga Allah, mai ƙoƙarin bin Allah sau da kafa gwargwadon iko yadda zai iya yi. Sai Allah ya gwada wani abu gare shi dan girmamawa gare shi da karramawa gare shi na saba al'ada, sawa'un ya sani ko bai sani ba. Mafi yawancin lokacin ma ba sani ba, in kuma sun sanin, to wannan abin baya ruɗa su. Shi yasa ma suke mata laƙabi da haidatul auliya. Ita karama haila ce ta waliyai. Wannan istilahi ne, ma'anarsa daban da waccan. An fahimta? Ita mai jinin al'ada so ake ta yi ba wanda ya san tana yi, ta yi ta gama ba wanda ya sani, in ba wanda yake da alaka da wannan ba, wanda kuma shine mijinta. Da fata an fahimta. Abu ne na asiri, abu ne na sirri, abu ne na jin kunya da jin nauyi wanda ya kamata mace ta kaffa kaffata. To wai suna kwatanta irin wannan da ita kanta karamar. Abu ya faru gare ka na karama Allah, to ba yaɗa za ka yi ba, alfahari za ka yi ba, kaza ba kaza ba, a ɓoyewa za ka yi, dan baka sani ba. Wataƙila Allah ya ma hakan ne dan ya jarraba ka, wataƙila Allah ya ma hakan ne dan ya fitince ka, kuma baka da yaƙini cikin abin da Allah ya maka din. Da fata an gane. To shine suke su da kansu masu abin kenan suke wa abin laƙabi da wato wannan lafazi da na faɗa. To ita kuma mu'jiza tana faruwa, abu ne na keta al'ada yake faruwa ga annabi daga annabawan Allah, ko kuma manzo daga manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun tafi kan cewa annabi da manzo wato daban-daban ne, martaba martaba ne, martaba ta manzo tana gaba da martabar annabi, martabar annabi bata kai martabar manzo ba, wanda wannan kuma saɓani ne wajen malamai. Akwai masu ganin da manzo da annabi duka ɗaya ne. An fahimta? Ko a aqidatu ahli sunna wal jama'a an samu wannan saɓanin tsakanin al-aqidatu al-ash'ariyya da kuma al-aqidatu al-maturidiyya. Al-muhim, mu'jiza tana faruwa ga annabi ko manzo cikin abin da Allah ya yi masa da neman ya masa, ko kuma abin da Allah ya yi masa da cikar irada da mashi'a da ƙudura, ko da bai nima ba kai, ko kuma ma cikin abin da yake na tahaddi, wanda aka tura wannan annabi ko wannan manzon zuwa gare su su nemi Allah ya yi wa wannan annabin kaza, amma su a wajensu annabin suke cewa ya yi in ya isa, saboda mai ƙalubale, kamar suna jefa masa ƙalubale. Da haka sai annabin ya yi wannan ko wannan manzo ya yi wannan abu don me ya gaji yadda su cikin abin da suka nema. Da haka mu'jiza ta zamto mai gajiyarwa cikin ma'anarta. An fahimci karatun? Ko kuma ma a'a.
Shi annabin ne zai yi abin ya ce, to shikenan, so kuke ku gane abin da na zo da shi daga Allah ne? To abu kaza da abu kaza da yiwuwar ku iya yi ko? To gashi na yi nawa, in kun isa ku yi. Gashi na yi wani abu, in kun isa ku yi irinsa. Sai su kasa, su gaza yi, Allah ya ƙaryata su, ya gaji da su. Da haka wani abu sai tabbata mu'jiza a hakin wannan annabi ko manzo. Almuhim, ina so na cika shi mana da abin da shine wato mahallu shahidi wal istishhad, al khususiyya. Khususiyya tana gaba da mu'jiza. An fahimta? Ita khususiyya makami ne gaba da mu'jiza, saboda mu'jiza Allah yana iya daidaita annabawa cikinta ko kuma ya kwatanta su cikin nau'inta. Mu'jiza kaza annabi kaza yana da ita, annabi kaza yana da shigenta, ko yana da irinta, ko yana da kwatankwacinta. An fahimta? Amma khususiyya Allah yana keɓanta ta ne ga wanda ya ga dama shi shi kadai. Daga idan kuka da an ce al-khususiyatu bisa jam'in ta al-khasa'isu na manzan Allah, to ana nufin mu'jizar da Allah yake banci annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan abu shi shi kadai, ba tare da wani daga cikin manzanni ko annabawa yana cakuɗa da shi, ko yana musaye, ko yana kwatance, ko yana irinye da shi cikin ta. Da fata an fahimci karatu. To da haka la adri, wannan shimfiɗa ta wadatar misalla ko muna da ragowar lokaci mu shiga cikin karatu? Minti nawa? Minti 15. Masha Allah. To ga abin da malai ke faɗa, ya ce al-khasa'isul muhammadiyyah wa mawqiful ulama'i minha. Keɓance keɓancen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabin sallallahu alaihi wa sallam da kuma bayanan da malamai suka yi game da su. Yace i'tana ulama bil khasa'is an-nabawiyyah i'tina'an 'aziman bit ta'lif wa sharh wal jam'i wal ifrad bil bahth, wa ashharuha wa ajma'uha al khasa'is al-kubra lil imam al-hafiz Jalaluddin as-Suyuti. Malamai, Allah saka musu da alkhairi, sun kula ƙwarai da gaske da wannan mawdu'i na khususiyat, wato khasa'is, keɓance keɓance na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kulawa mai girman gaske, wanda dalilin wannan kulawa ne yasa suka ware mata talifi ko wata khasisa, wato da irin talifin ta, ko kuma a haɗe su duka wuri ɗaya a yi musu talifi, ko kuma a haɗe su a yi musu sharhi, ko a tattare su waje ɗaya, ko kuma a ba a ware kowace a ba ta haƙƙinta, ifradi kenan. Yace mafi shuhura a cikin wannan fanni kuma mafi tattarewa a cikin haka din shi ne littafin al-Imam Jalaluddin Suyuti, wato al-Khasa'is al-Kubra, wanda na san ɗalibai ilimi suna da shi. Wannan littafi ya kai isa matuƙa cikin ikon marubucin, ba wai cikin haƙƙin wanda aka rubuta a kai. Shi kansa irin da ka ɗauka, wa ya baka ingancin da shuka zai fito? Da haka littafi ne wanda a sharwa wa ajma'u haka mai da wato Sheikh Muhammad bin Alawi ya faɗa, ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma ina nasiha ga ɗalibai ilimi wanda ba su da shi su nema, masu shi su riƙa bibiyar wannan littafi, suna bitarsa. Bayan shi akwai wasu da suka kai matakinsa ko suke kafaɗa. An fahimta? Kamar yadda na ga magabata a kullum suna gabatar da Ahkamul Qur'an, wato na Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Imam na Shafi'i cikin Ahkamul Qur'ani ya ba da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan janibi na khasa'isu na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai Sheikh Muhammad Munjid. Sheikh Muhammad Munjid ya rubuta littafi mai suna Khasa'isuhu sallallahu ko khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam fi dunya wa khasa'isuhu fil akhirah. Wannan littafi shi ma yayi kyau, ɗalibai ilimi za su iya neman sa. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawzi, afwan, Ibn al-Jawzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Jawzi. Akwai littafin sa Ad-Durr al-Thamin fi Khasa'is an-Nabiy al-Amin, shi ma littafi ne mai kyau cikin wannan. Mu data da waɗannan misalai, amma dai shi malam ya kawo mana al-khasa'isul kubra a matsayin al-ashhar wal ajma'u, kuma haka abin yake. Shine ya biyanta da cewa hadhihi al-khasa'isu kathiratun jiddan, keɓance keɓance na manzon Allah suna da yawa. Minha ma sahha sanaduhu, daga cikin su akwai wanda sanadin shi ya inganta, an fahimta? Wa minha ma lam yasihha, har wayo a ciki akwai wanda bai inganta ba. Wa minha ma huwa mukhtalafun fihi bainal ulama'i, har wayo a ciki akwai wanda malamai suka yi saɓani cikin inganci da rashin sa. Idh ya ba'dhum annahu sahih, sahihi ne, wa yara al-akharuna khilafa dhalika, wani su kuma suna ganin wani haka fa hiya masailu khilafiyya, da haka misaloli na saɓani tsakanin malamai. To yanzu mu da muke da wannan bayanin daga malamanmu, akwai wani wanda a yau shi ne zai da'awa ta ya zo mana da tantance me ya inganta, me bai inganta ba asira ta manzan Allah? Tambaya nake. Mu wannan ba bakon abu ne a wurinmu, ba sabon ilimi ba ne a wurinmu, illa iyaka za ku ji bayanai da za su zo nan gaba ya malamai suka mu'amalanci wannan saɓanin cikin abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Tare da ina ƙara da wani abu a nan da ya ce mina ma huwa sahihun wa kaza wa kaza. As-sahihu a ma'ana ta sira daban da sahihu ma'anar riwaya ta hadisi. Shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Ba na so ne mu ɗauko karatu magariba ta cin mana, amma dai mu ƙara wata faƙarar gaba. Ya ce wal kalamu fiha da'irun bainal ulama'i min qadimin bain as-sawab wal khata'i was sihhati wal butlan. Zance cikin me inganta asira ta manzo Allah, me bai inganta ba. Sannan ka dawo cikin khasa'isu din na manzo Allah, menene ya inganta, me bai inganta bai ce wannan abu ne wanda tintini malamai sun jibinci wannan abu, sun kai ruwa rana. In ka ga dama ka ce sun ƙaru juna sani, an fahimta, wajen bayanin haka ɗin tsakanin abin da yake daidai da abin da yake kuskure da abin da yake ingantacce da kuma abin da yake ba ingantacce ba. Amma kuma sai ce la bainal kufri wal iman, ba mas'ala ce da za a tsaga ta tsakanin kafirci da imani ba. An fahimta? Ba mas'ala ce tsakanin kafirci da imani ba, mas'ala ce tsakanin inganci da rashinsa. Wanda kuma wannan yana da rashin adalci da san zuciya na waɗannan 'yan bid'a da bunsuransu wajen ƙoƙarin idan suna so su zo da wani abu da yake kishiyantar aƙidarmu ko abin da muke a kai na manhaji, suna ɗaukan mas'ala daga gidanta su kai ta gidan da ba nata. Kamar wannan matsalar, matsala ce ta inganci da rashin inganci, ba matsala ce ta kafirci da imani ba. Yanzu kamar tabarruki da manzo Allah, kamar tawassuli da manzo Allah, mas'ala ce da take gidan fiqhu. Don haka hukuncinta in an zo tambaya ce tsakanin halacci ko rashin halacci, ba mas'ala ce a gidan aƙida ba, ballantana ai maganar shirka da tauhidi. Amma yana daga cin amana ta ilimi, idan an zo hukuncin irin waɗannan matsalolin sai a ɗauko mas'ala daga gidan da take nata na asali a mai da ita gidan da ba nata ba. Ya ce wal ulama yaktalifuna fi kathirin min al ahadith wa yaruddu ba'dhum ala ba'd fi tashihiha wa tad'ifiha aw raddiha. Malamai suna ƙarar juna sani, suna saɓani cikin da yawa daga hadisai, kuma shashin su yakan yi raddi ga shashi cikin ingantawa ko raunatawa ko juyarwa da mayarwa. Shine ya ce mai likhtilafi anzarihim fi taqyimi asanidiha wa naqdi rijaliha, saboda wato dubansu da alolin da za su yi hukuncin yana bambanta.
Cikin taqyimi, wato hukunci cikin sanudda da kuma naƙadin marwaita na waɗannan ruwayoyi. Faman sahaha min had da'ifa aw da'afa sahiha aw athbata al-marduda aw radda thabita bi hujjatin aw tawilin aw shubhati dalilin faqad salaka maslaka al-ulama'i fil bahth wan nazari. Duk wanda ya inganta abin da yake rarrauna, ko ya raunata abin da yake ingantacce, ko ya tabbatar da abin da aka juyar, ko ya juyar da abin da aka tabbatar da hujja da tawili ko kuma wata shubuha, wato shubhatu dalil, abin da yake kwatankwacin dalili, yake kama da shi. An fahimta? Ai shabihuhu. A nahu ba muna da shubu jumla ba? To akwai shubu dalil ma. Qiyasi shubu dalil ne. Ƙwarai kuwa, idan ka ɗauko ƙiyasi, wato ka kwatanta wani abu da wani abu, kai tsaye wannan abun ba hujja ba ne ta kai tsaye, illa iyaka ka yi ƙiyasi ne tsakaninsu. Ya ce faqad salaka maslakal ulama. To wannan lallai hakika wanda ya haka ya bi gwadabe na malamai fil bahsi wan nazari, cikin bincike da tantance gaskiya da kuma duba na tsanaki domin yi wa riwaya hukunci. Wa zalika min haqqihi ka insani lahu aqluhu wa fahmuhu. Wannan kuma haƙƙinsa ne a matsayinsa na mutum malami. Nan insan ba a ce mujarrad ba, ana nufin mujarrad insan ba, malamin da yake da ala ta yin haka ɗin yana da ‘yancin yayi haka saboda hankalin da Allah ya bashi da kuma fahimtar da yake da ita. Wal majalu maftuhun wal maidanu fasihun wal ilmu musha'un bainal jami'i. Da haka wannan fage ne buɗaɗɗe, kuma wato fage ne wanda wato rijiya ce wanda kowa yake iya sa wa sakinsa ya ɗebo gwargwadon ikon abin da Allah ya buwace masa. Almuhim, wata muƙaddima ce mai kyau wanda nake so mu naƙalta saboda muhimman karatukan da suke ciki. Daga ƙarshe kuma sai mu zo mu tattare natijar domin mu fitar da karatun. Da fatan Allah ya amfanar da mu da wannan ƙwarya-ƙwaryar lacca da muke naƙalto ta daga wannan littafi mai albarka. Zan so kafin misalla, in an tashi dawowa, a yi tsari wanda za mu samu nutsuwa a wurin nan yadda ya kamata. An fahimta? Da haka sai a kira sallah.